Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa maulana Muhammadin fatihil khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Radiyallahu tabaraka wa ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata shaykh ihduri lana bi hadha al-muhdari wal ta'tafi bi nazratin tati lana biz-zafari. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka wanda muka haɗu saboda ba da saƙon tukwici mu ga ɗan uwa Malam Yusuf Asadu Sunna. Gabanin in fara gabatar da karatu yau, ina so zan yi wata 'yar takaitacciyar gabatarwa akan makasudinmu a cikin wannan zama. Wato mutanen Izala, ɗazu ya mun magana da cikin maganar da ta gamsar da ƙwarai da gaske. Ya ce mini a dalili ya kula maganar a kiɗe-kiɗe a cikin ɗariƙa da ake yi a wuraren tarurrukan maulidi da sauransu, irin wannan 'yan bandirin da suke ta yawo suna ta buge-bugen wannan, da kuma ƙadiyyar cewa da an jima sai a ce an ga Shehu a street light, an ga Shehu a kaza, an ga Shehu a kaza. Ya ce sai ji kamar ni ma ina inkarin wannan abubuwan da suke faruwa da irin mata da wanda zai zo ce wannan ta zo ta ce ta ga annabi, waccan ta zo ta ce ta ga annabi. Sai ce to tunda kamar a nan mun haɗu cikin cewa na abun ba daidai ba ne, to ya kamata mu fito mu ja hankalin mutane, ba kuma mu riƙa ba su kariya ba. Wato da yayi wannan kalmar sai na fahimci to duka ma akwai a raunin fahimta ma cikin tattaunawar da muke yi. Su mutanen Izala suna kallon kamar wannan garin da muke yi muna ba da kariya ne ga waɗansu mutane waɗanda suke kan ba daidai ba. To lillahi wa rasulihi, idan haka ne tunaninsu sun munana mana fahimta. Wato dagar mu guda ɗaya ce. Ni na yarda da mutanen Izala muna da guraren da muka haɗu da su da yawa, kuma wannan Shehu Musho Tsaro Sun Bauchi yana yawan faɗin haka, yana cewa kamata al'ummar musulmi tun da akwai ababen da suke haɗa mu, to mu haɗu akan abin da ya haɗa mu, abin da ya raba mu kuma awa juna uzuri. To a cikin abin da nake kallo, mu daganmu da su guda ɗaya ce. Waɗannan mutanen da suke danganta kansu da Shehu radiyallahu anhu suna yin abubuwa na fasikanci wala Allah, na sauka daga shari'a da sauran abubuwa da ake yi na zunubai, a sani ba su da alaƙa da Shehu. Mu maganar mu a nan shine su mutanen Izala sai su ɗauki wannan mutanen sai su ce wai su ne 'yan ɗariƙa, su ne mabiyan Shehu, kuma dama haka Shehu Ibrahim ya koya musu, haka Shehu Tijjani ya koya musu. Mu kuma sai mu ce a'a, mutanen nan ba su ne mabiyan Shehu ba, ba su ne 'yan ɗariƙa ba, ba haka ko Shehu Tijjani ya koya musu ko Shehu Ibrahim ba. To idan abin ya zama haka, ashe dukkan mu fa mun haɗu akan cewa lallai akwai wasu mutane da suke danganta kansu da ɗariƙa amma kuma suna yin laifuka. Mun yarda. Har akwai ma masu danganta kansu da ɗariƙa suna yin zindiƙanci. Mun yarda. Bambancin mu da masu iza shine ƙoƙarin kawo waɗannan mutanen su ce haka Shehu ya koya musu, haka suka koya ɗariƙa. Da mu kuma a su suka dama suke abin su, shine bambancin mu. Amma dukkan mu fa mun haɗa kan cewa waɗannan mutanen ba daidai suke ba. Da a ce kaman Yusuf Asadu Sunna ɗin nan zai yi kira irin wanda muke yi, yana so ne ya nesanta al'ummar musulmi da 'yan ɗariƙa daga waɗannan miyagun mutane, wallahi a shirye nake har yawon wa'azi mu yi tare da shi, gani gashi mu yi yawon wa'azi tare don ganin an yaƙi waɗannan mutanen zindiƙai. Saboda mu aikinmu ne, kuma duk wanda ya zo ce zai yaƙi wannan zindiƙan, taya mu ne yake yi, taya mu ne yake yi. Da yawa daga su masu Izala ba sa sauraren karatuttukan mu in ba irin wannan dalilin yayi ba, sai su ɗauka cewa ba ma yi kwata-kwata. Mutanen nan ana ce muku ku daina ma sauraren karatunmu ko? So tun da ku haka nan ne, kaga ba yanda za a yi kusan muna aikin nan ko ba ma yi, wallahi muna yi. Kuma duk mutumin da ya zo ya ce zai yaƙi waɗannan zindiƙan, wallahi muna tare da shi, kuma ya sani taya mu ne yake yi, mu ne yake tayawa aikin da muke yi.
Amma abin da bamu yadda ba, ka ɗauko su ka ce za ka haɗa su da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, ka ce wai a littafan Shehu Tijjani suka koya, a maganganun Shehu Tijjani suka koya, a maganganun Shehu Ibrahim, wannan ne bamu yadda ba. Kuma wannan ne muka wa malam tahaddi ya kawo wurin, amma har yau walillahi alhamdu halka ta 49 da ya yi a yau bai kawo wurin ba. Da ko zai yiwu abu ne mai sauƙi, ba a wuce halka ta uku sai ya kawo wurin. To wannan tunda malam ya tabbatar ya kasa kawo wurin da Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim ya yi maganganun da ya koya waɗannan zindiƙan zindiƙanci ko waɗannan masu ƙarerayin ƙarya, sun rasa inda aka kawo, inda aka koya musu, to su tabbatar waɗannan mutanen su suka ga dama suke yin abin su. To in za a yaƙe su, dan Allah a yaƙe su su kaɗai, a barrantar da dukkan wanda yake bari'i ne daga su. Wannan shine maganan da muke yi a nan gurin. So ya naga ya kamata in wajahar da wannan bayani dan waɗanda ake musu ishkali, ake ɗan ruɗar da su da cewa wai wasu suna kare annabi, wasu suna kare shehunne, wai ita ce dagar. Ba ita ce dagar ba. A'a, wasu suna ƙoƙarin ɗauko miyagun mutane su haɗa da bari'ai, wasu kuma suna ƙoƙarin a'a, a bar bari'i a bari'in shi, kubutacce ya kuɓuta, wanda ya laifi ya yi laifi, kar a cakuɗa, kar a ɗauko zunubin wani a ɗora ma wani, wanda ku shine ƙa'idar shari'a. To mu abin da muke ta magana akai kenan, kar a ɗauko laifin wani da ya aikata a ɗora ma wanda bai aikata ba. Mu dagar mu kenan. In aka rabe, wancan mai laifi ne, a yaƙi mai laifin, wannan bari'i ne, ba ya da laifi, a kuɓutar da shi, shikenan dagar ta ƙare. Sai mu haɗu mu yi aiki tare, mu yaƙi dukkan mutumin da yake yana da muguwar aƙida, wanda kwa na sani wannan maganan yaƙar duk mutum da yake da muguwar aƙida lamari ne na dukkan al'ummar musulmi, don a kowace ta'ifa, a kowace furka, in muka cire ta asubanci, mun san akwai. A kowace jama'a mun san akwai waɗanda suka sauka daga kan koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A kowace jama'a, ba a wata jama'a kaɗai ake samu ba. In dai mun cire ta'assubanci za mu gane haka. Allah Ubangiji ya taimake mu. A yau malam ya sake yin wata magana wadda dama ya ɗan yi ta a baya, cewa wai a duk lokacin da suka kuskura wani babba ya fito suka damƙe shi, to sai ya gane ba shi da wayo. To aka rauka mu ma 'yan ƙanana da aka damƙe mun kuma har yanzu ba mu gane ba mu da wayo ba. Kai, da ana alfahari ma, da ya kamata mu buga ƙirji mu alfahari cewa mun ci nasara a dagan da muke, balle manyan mu. A yi haƙuri, a yi haƙuri. Duka wannan maganar ba wani rantsa-rantsa bace ba yanzu, ba barazana bace ba. Duniyar da ake yin magana, jama'an da ake wajahar da saƙon zuwa gare su, ake fuskantar da saƙon, duk sun gane. Jama'a da yawa, in ka cire waɗanda suke bibiya don ta'assubanci, su kaɗai ne har yanzu suke nan akan ta'assubancin su. Wannan kuma ba yanda za a yi da su. Sawan alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Wannan su wa'azi baya yi. Amma duk mutumin da gaskiya yake nema, daga lokacin da aka fara karatun nan zuwa yau da kai halkan nan ta 49, malam, jama'a wallahi duk sun fahimta, alhamdulillah. Kuma ina godewa Allah. Kuma wannan abin shi ya nuna cewa mutane gaskiya suke nema, shi ya sanya da yawa da suke sauka daga ra'ayinka, wanda kai ma ka riƙa gane haka, walillahi alhamdu. Abin da ya ja yanzu duk wannan maganganun da malam yake ta yi, da a ce mun yi shiru, kalmar farko da ya faɗa ƙarya ne, ba a ganin annabi, duk wanda ya ce ana ganin annabi ƙarya yake yi, kafirci ne, laifi ne, shi ne asali a cikin ɓanna a musulunci. Da tuni ya wuce wurin, amma da mutane sun ɗauka, da mutane sun ɗauka. Amma da muka zo muka ce kai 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 kai, kar mu ƙara ji, ba wanda ya hana, ba wanda ya hana. Har yau malam dubi to yake na tarawun a wannan wurin. Muka ce malam, da me ake addini? Ya ce da aya da hadisi. Sai muka zo da aya da hadisi, malam sai zagayawa yake ya kaɗe ayar da hadisin, amma shi bai da hadisin, bai da ayar. Ya kaɗe ayar da hadisi, amma shi bai da hadisin, bai da ayar. To kaga amfanin yin maganar ta yi amfani. Da ba mu yi magana ba, da an wuce wurin, kuma da an zuma al'ummar musulmi da yawa akan wannan matsalar, a ce musu duk wanda ya ce ya ga annabi to shine asalin fitina a musulunci. Amma da muka yi magana, aka ce, muka ce da me ake addinin nan, malam ya gaya mana, ya ce da aya da hadisi. Muka kawo aya da hadisi. Malam ya dawo yayi barazanar cewa sai an kama magabata. Muka ce su magabata masu garin su da kan shi ya kawo su Ibnu Athir, muka ce to gashi daga littafin shi. Saboda haka alhamdulillah, magana ta yi amfani, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Duk wani maganar cewa wai magabatan mu su fito ka damƙe su ba ta taso ba, mu ma ka kasa damƙar mu, akarwakallahu. In magabatan mu suka zo kuma ai sai haƙuri. So da haka ni ina kira ga malam, don Allah duka wannan dagar a sanya mata ruwa, mu aje ta'assubanci. Abinda nake ta kira kenan, mu aje cewa kana izala ina ɗariƙa, kawai mu nemi gaskiya inda take. Akwai kure a cikin tafiyar mutanen mu, haka yake. To mu haɗu mu gyara.
Dan dukkan musulmi ne. Akwai kure a cikin tafiyar mutanen ku, eh, haka nan ne. Mu haɗu mu gyara. Wanda yake yayi daidai, Allah Ubangiji ya bashi ladar daidai ɗin shi da yayi. Amma ba mu yi iddi'ain akwai ma'asumi cikin shi hannun mu ba, mu yi wannan iddi'ain ba. Babu ma'asumi a ciki. Ma'asumi shine Annabi Muhammadu da sauran annabawa, wanin su ba ma'asumi. Saboda haka ba mu yi iddi'ain isma ga wani daga cikin shi hannun mu ba. Saboda haka amma dai muna kyautata musu zato kamar yadda ka faɗa cewa lallai sun yi ayyukan alkhairi, Allah ya saka musu akan alkhairinsu. Inda aka samu kure, muna nema musu afuwar Ubangijin da ya halicce su, ya ba su ikon yin daidai, kuma wani lokaci suka kuskure, Allah ya amshi daidai ɗinsu, inda suka kuskure kuma Allah ya lulluɓe su da rahaman nan tashi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa ma sai ya samu wannan rahaman ne zai shiga aljanna. La yudkhila ahadakum aljannata amaluhu, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda aikin shi zai shigar da shi aljanna. Suka ce walau anta ya rasulullah, qala na'am, walau ana illa an yatagammadini Allah bi rahmatihi. Ko ni ma in ba rahaman nan ta Allah ta lulluɓe ni ba, bana shiga aljanna nan ba. To muna roƙa musu wannan rahamar ta Allah ta lulluɓe su, wanda Annabi ce sai wanda wannan rahamar ta samu. Kaga duka maganar ba na aiki ba ne, sai wanda wannan rahamar ta samu. To muna roƙa musu, muna roƙa makawunan mu Allah ya lulluɓe mu da wannan rahamar gabaki ɗaya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malam, duka a daina wannan hayaniya, a zo kawai a fuskanci ƙalubalen da ke gaban mu, mu yi aiki tare mu gyara. Wannan dagar na ga tana baka wahala, kuma jama'a da yawa yanzu sun fahimta. Saboda haka duk tunda Allah ya sanya an zo nukɗar da jama'a sun fahimci inda aka nufa, to shikenan. Kar ba kuma zuwa za mu yi mu kama kirari ba cewa mun ci nasara a kanka ko mun kada ka ko ka rasa hujja. A'a, Allah ya sanya mu fahimci juna, mu yi aiki tare. Abun ba na gadara ba ne, ba daga mu ba ne, baiwa ce ta Allah ya sanya muka rabe tare da gaskiya kuma aka kasa ture mu. Wanda ya riƙe, ya riko da wata 'yar igiya mai ɗan rauni, in ta cire muka ga zai faɗi, kar mu yi mai dariya. A'a, inda yadda za mu yi mu caɓo shi, mu jona shi da igiya mai ƙarfi irin wanda muka riƙe, fa ni'ima. Shine kawai maganar mu da kai, akramaka Allah. Duk wannan maganan ba wannan bace ba, ba za mu yi kirari akan ka ba ganin cewa a mun yi maka tahaddin da har yanzu ka kasa keta shi, sai dai yan zagaye-zagaye da yan dubaru-dubaru. Sai ka sake kawo asahu al-ahadis a wurinka, ko asahu al-ahadis fi hazal bab, mafi ingancin hadisanka na wannan babi na cewa ba a ganin Annabi. Wai hadisin ka mafi inganci shine kawai cewa wai da ana ganin Annabi, me ya sanya Annabi bai bayyana ba lokacin da sahabbai aka yi kaza, lokacin da sahabbai aka yi kaza? Kaga wannan tunanin, aka rawa kalla, ba a ture nasifa da tunani na hankali. In fa ka ce wannan tunanin za a yi shi, fa kafirai suka riƙa yi, suka riƙa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya faɗa kawai sai su auna da hankali. Haba, ka ji fa ya ce kaza, kai yanzu wannan abun yana yiwa? Da sun auna da hankali sun ga bai yiwa, sai su sauka, su ce ba za su ɗauka ba. Aka rawa kalla, shine bambancin mu da kafirai. Mu ko hankalin mu ya yadda da abu ko bai yadda ba, in shari'a ta zo da hukunci yadda ake yi. So da haka shari'an nan ta Annabi Muhammadu ita ta ba mu labari wasu annabawa sun bar duniya, Annabi ya gansu, Allah ya tashe su, ya nuna masu, kuma Annabi ya gansu, muka yarda. Shari'an nan ta Annabi Muhammadu ita ta ce mana marra'ani fil manami fa sayrani fil yaqazati. Mi zai hana mu yarda ganin cewa wannan ya kaza din ta gabata ga Annabi ya ga wasu? Shari'an nan ta tabbatar mana ga wani sahabi yana cewa fa yatara aliyan nabi sallallahu alaihi wasallam khalfahum, muka yarda. Aka rauka Allah, babu sauran wani majal da za a riƙa sa hankali kuma ana cewa me yasa aka yi kaza, me yasa aka yi kaza. Amma duk da haka bari mu baka ansa, dan wanda ya tambaya yana buƙatar ya samu ansa. A da kai kawo duka wannan maganganun kake cewa an yi kaza zamanin Sayyidina Abubakar, me yasa Annabi bai bayyana ba? An yi kaza zamanin Sayyidina Umar har an kashe shi, me yasa Annabi bai bayyana ba? An yi kaza an kashe Sayyidina Usman, me yasa Annabi bai bayyana ba? Ai bayyana shi a can shi yafi muhimmanci fiye da ya zo bayan shekara 1000 ga Shehu Tijjani. Sai ka ce wai idan kuka tambayi hujja, wai ta karkarin hujja a ce maka zalika fadlullahi yuti man yasha. To ita zalika fadlullahi bace sa hujja ba? Yanzu ayar zalika fadlullahi ɗin nan da Allah ya tabbatar ku cewa yutihi man yasha, ita wannan ayar bata isa hujja ba, sai ka ce wai karkarin abin da za a kawo shine a ce zalika fadlullahi. Abun mamaki ga malami mai kira ga aya, mai kira ga addini da aya da hadisi da Qur'ani da sunna, amma wai shine zai riƙa cewa wai karkarin an tambayi mutum hujja kawai ya kawo zalika fadlullahi. Zalika fadlullahi ita ce karkari a gurinka kenan, bata isa ba? Amma wurin mu ta isa ai. Mu a wurin ba abin da cikin Qur'ani wanda ba hujja a wurin mu ba, mu babu wallahi. Mu a wurin mu ta isa, zalika fadlullahi ta isa.
Amma wai karkarinta su kawo zalika fadlullahi, to mu wallahi ta isa. Mu a gurin Qur'ani, a dangane da mu da ke mu da gaske muke riko da kitabu sunna, a wurin mu wannan ba abin damuwa ba ne, ta ishe mu hujja, lillahi alhamdu. Mun kuma gode da ka ƙara tabbatar da cewa ashe ma Allah na da wata fadalar da yake ba da ta ga wanda ya so, dan ya hana wancan ya bai ma wancan, ba yana nufin wancan ya fi wancan ba ne. Oh, yutihi man yasha, mashi'a ce kadai, mashi'a ce kadai. Wannan kenan. Sai ka dawo wani abu da ya ban dariya. Ni jiya na yi addu'a, sai na ce Allah, a ƙarshen karatu na ce Allah, Allah, ina roƙo duk mutumin da yake a wannan dagar gaskiya yake nema kuma gaskiya yake ƙoƙarin bayyanawa, Allah ka taimake shi, ka nuna wa duniya gaskiyar shi. Wanda kuma wani ra'ayi ne yake son karewa ba gaskiya kaɗai ba, Allah ka kaskanta shi, ka nuna wa duniya ƙaryar shi. Ni abin da na faɗa jiya addu'a ta. Amma yau abin mamaki, kai kuma sai ta kai billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya ja da mu sai Allah ya kaskanta shi. Haba malam, kai ma kai irin addu'ar da na yi mana. Ko ku kana so ka ce a'a, ku kawai tare kuke da gaskiya, shikenan zargin da muke maka na cewa kai fa ka riga ka zo kai ne abin awo, duk wanda ya sauka daga layinka ya kuskure. Ko da gaske dai abin da kake son bayyana mutane, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya ja da mu sai ya kaskanta. Haba akramaka Allah, wallahi akan wannan kana da kafara, kana da kafara, dan babu wanda ya gaya maka wanda ya ja da kai sai ya kaskanta. In kuma akwai, jiyan nan ka zo ka gama ce mana sahabbai ne kadai suke da garanti, amma yau gashi ka zo kana rantsuwa da Allah, da girman Allah, duk wanda ya ja da kai sai ya kaskanta. Wato kai kana da wani garantin da wanda ya ja da kai sai ya kaskanta. To me bambancin ka da shehannanmu da kake wa tahaddi? Haba akramakallah, wannan barin zancen ya kamata a daina yi. Ko da yake na san mutumin da ya rude komi ma zai iya faɗa. To akramakallah, dan Allah ka daina ruɗiya. Mu ba dariya za mu ma ba, ba shewa za mu ba, ba alƙara za mu ba. Wallahi har yanzu muna ƙaunanka, muna maka kyakkyawan fata, ko muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafi zuciyarka kawai ka nemi gaskiya kaɗai, ba kare wani ra'ayi ba. Wannan shine addu'ar da nake. Amma wannan kalmar taka ce tana da haɗari. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya ja da Musa ya kaskanta. Kuma jiya ka ce mana sahabbai ne kaɗai masu garanti, amma yau gashi kana ba da garanti da rantsuwa da gittawa duniya rantsuwa wanda ya ja da kai zai kaskanta. A matsayinka nawa? Matsayinka na mai garanti ko kuma matsayinka na mara garanti? In matsayinka na mai garanti ne, in an ja da kai za a kaskanta, shi yasa ka rantse. To muna bin ka bashin ka kawo inda Allah ya maka garantin cewa wanda ya ja da kai zai kaskanta. In kuma matsayinka na wanda kake zato, to bai kamata ka rantse ba. Ijtanibu kathiran min az-zanni inna ba'd az-zanni ithm. In har ban ce kayi laifi ba ko da baka rantse ba, amma akan rantsuwan kan wannan kana da laifi yadda ya kamata, sai dai mu nema maka gafara Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma ya kamata ka fito kawai mutane bayanin dalilin da yasa ka rantse. Shin garanti ne gare ka? In garanti gare ka, wane ne baka wannan garantin? Allah? To ina ayar ko annabi? Ina hadisin? Gashi dai jiya ka gaya mana sahabbai ne kaɗai masu garanti, amma yau kai kuma ka rantse da ubangijin da ya halitta cewa duk wanda ya ja da kai sai ya kaskanta. Kenan kai ma mai garanti ne. To me yasa jiya kuma kace mana sahabbai kaɗai ke da garanti? Ashe Asadus Sunna ma na da wani garantin da zai iya rantsuwa akan shi an ja da shi sai an kaskanta. Kuma duka wannan wai daga cikin hikimomi ne na kira da sunna. Kai, Allah ya so. Maganar ka ta ganin annabi ya kusa kammala ta ai. Dalili, jiya ka rantse, ina zaton shekarun jiya ma ka rantse, yau ma ka kuma rantsewa. Da ka kuma rantsewa sai ka kawo wata magana ka ce kowaye ya faɗe ta ƙarya ce, ban yarda da ita ba. Wannan shine abin da bincikenmu ya kai mu akan shi, haka ka faɗa. To tun da ka ce kowaye ya faɗa babu istisna'i ko ɗaya, ma'anan shi ko Allah ne ya faɗa, ma'anan shi ko annabi ne ya faɗa, ma'anan shi ko ya tabbata daga sahabbai, ba magana su Shehu Tijjani. Ai ta kai kowaye ya faɗe ta ƙarya ce, ba mu yarda da ita ba, saboda haka bincikenmu, wannan shine abin da bincikenmu ya kai mu akan shi. Ai shikenan, mu ai mun ɗauka ashe a duniya akwai wanda in ya faɗa zaka yarda, shi yasa muke ta wahalan yawo cikin ayoyi da hadisai da maganganun sahabbai. Ashe tunda da ka matsa ka matsa, ina hujja muka zo da aya, ina hujja muka zo da hadisi, su waye magabatan da suka fassara muka zo da, ba wani sahabin da ya ce ga annabi muka zo da hadisi.
Sai da ka matsa ka matsa, yau sai ka gaya mu duniya manufar ka fa kai wannan abin yarda ne baka yi da shi ba, kuma kowa ya faɗa billahi lazi ba za ka yarda ba. Ai daga ta kare, daga ta kare aka kalla. Saboda haka ƴan uwa, ina ba da haƙuri, duk abin da Asadu Sunna zai yi ta faɗa, ku ɗauki wannan point ɗin guda ɗaya kawai. Ya rantse da Allah kowaye ya faɗa ba su yarda ba, shikenan huta. Saboda haka mun huta da wani tunanin wane ya ce ko wane ya ce ko hadisi ya ce ko aya ta ce, malam ya ce, kowaye ya faɗa wallahi ba su yadda ba. Don haka bincikensu ya kai su zuwa gare shi, shikenan ai. Ashe wannan dagar ba abin da za a yadda ba ne ba. Ina ƙara jaddadawa, ina so mutane su riƙe point ɗin wannan, ya isa ya bayyana mutane cewa malam yanzu ba magana hujja ke ba. Daman da ya fara da magana hujja ya ɗauka babu ne, ko kuma ya ɗauka ba za a yi magana a kawo mar ba, shi yasa ya so ya ɗan yaudari mutane waɗanda ba su yi karatu bai ce babu hujjar. Amma yanzu da ya ga hujjar, ruwan hujjojin ya rasa inda zai fita, to ya fito ya gaya wa duniya ma'anar shi. Shi fa ba hujja ce da mushi ba, shi fa kawai ko ma waye ya faɗa ba zai yadda ba, shi yarda ne kawai bai yi ba, saboda iyakar imanin shi bakin shi kenan, yadda ne bai yi ba kuma kowa ya faɗa. Kaga mun huta, dama wannan shine muke so a hutashe mu. Wai nassi ake nema ko kawai wani ra'ayi ne aka kafa akai ake neman kare shi? To da ya hau kan ra'ayin yayi ta nema mai abin da zai kare shi ya kasa, da kanshi zai hujja ya ruguje, da kanshi zai hujja ya ruguje. To ya dai fito ya ga duniya cewa shi fa yanzu ko ma waye ya faɗa ba zai yadda ba. Kaga wannan magana ta riga ta wuce. To amma duk da haka, saboda waɗanda suke tare da shi da kyakkyawan fahimta da kyakkyawan zato da suke wa malam, dole ji shubohin da ya kawo mu ɗan riƙa bi muna bayanin su. Ya kawo shubuha ta an kashe Sayyidina Umar, wai a wannan lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata ya fito ya gaya ma Sayyidina Umar, ai ga wani nan zai kashe ka, dan kar ya mutu ko? Yace an kashe Sayyidina Usman, a wannan lokacin ya kamata Annabi ya fito ya faɗa ma Sayyidina Usman. Yace an kashe Sayyidina Ali, ce a wannan lokacin ya kamata Annabi ya fito ya gaya ma Sayyidina Ali, ya raɗa mai, ya ce yau fa ga wani nan yana binka baya zai burma maka wuka ko? Haka bala ya faɗa. Ce an kashe Imam Husaini, a wannan lokacin ya kamata Annabi ya fito ya gaya ma Imam Husaini kar ya tafi dan za a kashe shi, amma wai duk ya ƙyale, wai abun ma yayi kama da mugunta, wal iyaz billahi, wai abun ma yayi kama da mugunta. Annabi yana kallon wannan abubuwan za su faru ya ƙyale, amma ya taso kuma yana da ikon da zai taso, amma ya ƙyale aka waɗannan sahabban haka kuma ya so ya ga Shehu Tijani. Wannan kalma ta yi muni, ta yi muni. To amma abin da nake so in faɗa ma, na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya zo ya faɗa sai na Umar ce na gure ga Abu Lu'ata nan, duk da ka ce sunan shi Abu Lu'ata, ni ban ga inda malaman hadisi, malaman tarihi suka rubuta shi ko malaman hadisi suka rubuta shi da Abu Lu'ata ba. Abu Lu'atar Majusi ne ni na gani ake karanta, ban san ba ko ƙaramin karatu ne ya ja mun haka ko kuma shi malam ne bai duba ba sosai. Duk da daman na ga abokan aikin nashi suna taya shi, yayi wata magana suka dan mai gyara. Daman na ga an daɗe ana yi ita, daman lakcar haɗaka ce, da na gaban kyamara da na bayan kyamara ne ake haɗuwa ana yin ta, ko a samu dai wannan dan miskinin a toshe bakin shi daga abin da yake faɗa mutane, a yi karo karo ko. To kullu in ijtama'atil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha alquran, ala an yatu bi misli hadha alqur'ani la yatuna bi misli walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ko da ko na bayan kyamara suna taimakon na gaban kyamara, ba za su iya ruguza wannan miskinin mai insha Allah. Ko da na bayan kyamara suna taimakawa na gaban kyamara, ba abin da za su iya canzawa, ba za su iya ba insha Allah, ba za su iya. Mun gode wa Allah wannan, wa zalika fadlullahi yutihi man yasha, lahu shukru. Ya Allah, Allah mun gode maka. To a nan idan ka ce ya kamata Annabi ya zo ya ce sai na Umar bi a hankali fa, yau akwai Abu Lu'lu'atul Majusi zai zo ya soke ka, wai ya gaya mai kenan dan kar ya mutu ko? Annabi ya mai bayani dan kar ya mutu ko dan ya rayu? Ya zo ya gaya masa na Usman za a kashe shi, ai aran ne ya kamata ya bayyana wa sai na Usman dan kar sai na Usman ya mutu. Wai duk wannan maganganun nufinka Annabi ya kamata ya bayyana faɗa masa habban nan za a kashe su dan kar su mutu, dan su dawama duniya? Dan maganar mutuwa wannan ba wani abu ne mai damuwa ba. To albishirinka, duka waɗannan hudun da ka zana an kashe, babu wanda dama Annabi bai faɗa mar za a kashe shi ba tun suna da rai. Tun Annabi yana alaƙaidil hayati ya gaya musu cewa duka kashe su za a yi, dukkan su ba wanda Annabi bai gaya mar za a kashe. Ashe su zama ma ba a kashe sun ba shine damuwa. Ban san ba malam ya aka yi ɓoye wannan abun, bari mu ba a hankali. Sai na Umar radiyallahu anhu, akwai hadisin Ibn Majah wanda Abdullahi bin Umar ya ruwaice shi. Bari in karanta maka hadisin.
Yace an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Wannan hadisin an same shi daga Sayyidina Abdullahi bin Umar, Allah ya yarda da su, da dan da uban nan da shi abin da shi Sayyidina Umar ran. Ala Sayyidina Abdullahi bin Umar ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ra'a ala Umar qamisan abyada. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya ga Sayyidina Umar da wata farar riga farar kar. Faqala, sai annabi ya ce thawbuka hadha gasilun am jadidun? Yace kai Umar, wannan rigar wai duk wanki ne wannan koko sabuwa ce? Wato ya ganta farakar, sai annabi yake mamaki, yake ce Umar, ya ce wai wannan riga fara haka, wai wannan duk wanki ne ko kuma dai sabuwa ce? Sai na Umar sai ya ce ya Rasulullahi, bal ghasilun, wallahi kawai duk wanki ne ya Rasulullah, ba sabuwa bace. Sai annabi ya ce masa qala ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut shahidan. Kaji malam, kaji da kunnanka? Yace to Umar, a daure a riƙa sa sabbin kaya, a yi kyakkyawar rayuwa, sannan kuma a yi mutuwar shahada. Haka annabi ya sai na Umar tun a nan. Ɗan shi yake ba da labari. Mutuwar shahada ba ita bace ba yayi ya mutu a hannun kafiri. Saboda haka tuni annabi ya faɗa wa sai na Umar kashe shi za a yi. Wannan hadisin. Sannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yana kan dutse da shi da sayyidina Abubakar da sayyidina Umar da sayyidina Usman da sayyidina Ali da sayyidina Talhat bin Ubaidillah da sayyidina Zubair bin Al-Awwam da sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas, suna kan dutsen, sai dutsen ya riƙa girgiza. Sai annabi ya ce wa dutsen, wannan hadisin Imam Muslim ya rawace shi daga Abu Hurairah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa dutsen, a uskun Hira, ka nutsu, ka daina girgiza Hira, fama alaika illa nabiyyun aw siddiqun aw shahidun. Ka sani wanda ke kan kafa jinsin mutane uku ne kawai, daga annabi sai siddiqi sai shahidi. So da haka waye annabi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jinsi na ɗaya kenan. Waye siddiqi? Shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Sai ce sai shahidi, yana nufin duk sauran kashe su za a yi. Haka ko ya faru, haka ya faru. Shi yasa har ka iya bamu labari cewa an kashe sai na Umaru, haka nan ne. An kashe sai na Usmanu, haka nan ne. An kashe sai na Aliyu, haka nan ne. Sauran ukun ma da baka faɗa ba duk kashe su aka yi. Tini tini annabi ya gaya musu kashe su za a yi. So da haka ashe annabin da ya gaya musu za a kashe su, kuma shi kake jira ranar da za a kashe su sai zo ce ku ɓoye. Wannan wani irin tanakun ne? Ban san ba ko baka ga ya ilimin ka bai kai kan wannan hadisan ba. Eh, wannan kenan. Sai na Usman, wannan akan Sayyidina Umar, akan Sayyidina Usman, wancan hadisin wanda na kawo yanzu na Muslim ya haɗe su duka, shi kaɗai ya ishe ni hujja cewa annabi ya musu bayanin duka kashe su za a yi. Saboda haka tun da dama annabi ya ce za a kashe su, ba buƙatar kuma ka ce wai wata rana ran da za a kashe sun tayi kuma annabi ya zo ce ku ɓoye. A ba zai yi ba, karkalla ka canza dai magana. Wannan ba irin abin da hankali zai ɗauka ba ne, dai ilimi ya buge ta. Kun ji dai duk ya kawo muku wannan daka, ni kuma ina kore shi da hadisi ko sauran kuma a zo a ce muna wasa da hankalin mutane. Da akwai masu cewa wai muna wasa da hankalin jahilai. Na gode wa Allah, tunda wasa da hankalin jahilai shine ka kawo aya ka kawo hadisi, amma mai kawo ra'ayi da cewa ku auna dai da hankali ku gani yana yiwuwa, shi bai wasa da hankalin jahilai ba. Wannan abin dariyan yayi yawa sosai. To wannan nasi na Usman, bayan wancan hadisin na Muslim, akan sai na Usman hadisi na musamman shi ma shine hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda yana cikin Bukhari. Hadisi ne dogo wanda Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ce wata rana ya zauna a gida ya alwala, sai yake cewa ni fa yau na yi alkawari zan karar da wuni na gaba ɗaya tare da annabi, duk inda ya sa kafa shi muna tare. Saboda haka sai taho masallaci. Da ya zo masallaci sai ya ce ina annabi alaihi salatu wasallam? Sai aka ce aiko ya fita yayi nan wajen. Aka nuna mai inda yayi, sai ya tafi. Ce ina bin sawun shi, ina bin sawun shi, sai na iski ya shiga wata garka, inda a garkan nan tana, ya ce an mata shinge a bakin ƙofa, an yi kamar irin akwai abin da masu aikin fadama suke yi. Wannan abin mutanen birni ba za su san shi ba sosai, mu mutanen ƙauye za, amma ka gani ma na manta sunan shi. Dan marfin nan da ake wa garka na itace haka, a haɗa itace a yi marfi, ni suke ce mai ba karawa ba. Ala ayi halin dai, in an yi shinge a gona, a masu aikin lambu sun san wannan, bakin ƙofa kuma sai a yi wani ɗan makari, wani ɗan ƙyaure-ƙyaure, amma kawai itatuwa ne ake haɗawa da Da abun ƙananan itatuwa tsanki sai a yi. Sai ce to gonar tana da irin wannan ɗan ƙyauren da aka yi shi da abun fakiyar dabino. A cikin gonar a nan ne Bi'ir Arisin take. Bi'ir Arisin, duk mutanen Madina, kai duk wanda yake da alaka da Madina ma san wanne ne Bi'ir Arisin, fitacciyar rijiya ce. Sai ce sai na samu Annabi alaihi salatu wassalam, ya da na shiga, ce sai na iske Annabi ya ɗan kewaya, sai na jira shi. Da ya fito ya yi alwala, sai ya zauna bakin rijiyar. Ya ce sai ya zira ƙafafuwan shi cikin rijiyar. Ya ce sai ya ce min in tsare mai bakin ƙofa, duk wanda zai shigo a sanar min. Ina ka maka hadisin da tsawon shi. A Abu Musa al-Ashari ce da na zauna sai nake cewa wane in dai Allah ya nufin shi da alkhairi zai kawo min shi nan, saboda ya bar wani dan uwan shi yana alwala, shi ma ya ce gashi nan zuwa. Sai ke cewa to in dai Allah ya nufin shi da alkhairi zai zo nan. Yace ina nan zaune sai na ji wani ya motsa ƙofa, sai na tambaya waye, sai ce Abubakar ne. Sai ce ala rislika, dan jira. Sai ya tafi Abu Musa al-Ashari sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Abubakar yana magana. Sai ce ai izallahu ko azillahu wa bashirhu bil janna, ce masa ya shigo, kuma ka ce na ce ai masa bishara shi dan aljanna ne. Sai na Abubakar sai ya shigo, ce da ya shigo sai ya zauna a damar manzo Allah gefen rijiya, sai ya zira kafa shi cikin rijiyar shi ma yanda annabi yayi. Sai ce sai na koma na jira, ina nan sai na sake ji an motsa ƙofa, na ɗauka dan wannan nawa ne da nake ta fatan ya zo. Yace sai na ce waye? Sai ce Umaru ne. Sai na ce alari sai ka kai ma dan jira. Yace sai ya taho, sai na zo na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, Umar yana magana. Sai ce ka masa izini, shi ma ka masa bushara da aljanna. Ya zo ya ce Annabi ya ce ka shigo kuma yana ma bushara da aljanna. Sai ya shiga. Ya ce da aka jima sai aka sake motsa ƙofa, na ce waye? Sai ce sai na Usman. Ya ce Usman ne. Sai ce kai ma jira. Ya jira, ce sai shi sai na Umar da ya zo sai zauna gefen hagu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka sa Annabi tsakiya, shi ma sai zira kafan shi a rijiya, in ji Abu Musa al-Ashari. Ya ce da aka zo sai na Usman da ya zo shi ma ya sallama, na ce jira, ce na jira ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce shi ma kai masa izini ya shigo, wa bashirhu bil janna ala balwan tusibu, ka masa bishara da aljanna, amma ka ce fa sai ta dalilin wata musiba da zai samu. Ga can Annabi ya ce masa uskun ya Hira, a fama alayka illa nabiyyun wa siddiqun wa shahidun, kuma sai na Usman yana cikin su. Sai kuma nan ya ce ka ce masa ya shigo, ana ka masa bishara da cewa zai shiga aljanna saboda dalilin wata musiba da za ta same shi. Shine wannan malaman musulunci suka fasara shi da kisan shi da za a yi. An fahimci wannan? To wannan akan Sayyidina Umar kenan, a Sayyidina Usman. Akan Sayyidina Ali, wancan hadisin dai na girgizar dutse ya tabbatar mana da Annabi ya ba da labarin za a kashe shi ko? To akwai wani hadisin ba, shine hadisin da al-Imam al-Hakim ya rawaice shi an Abi Sinan ad-Du'ali annahu ada Aliyan radiyallahu anhu fi shakwan lahu shakaha. Yace wannan hadisin akwai wanda ake ce masa Abi Sinan ad-Du'ali. Wata rana sai na Ali ya yi rashin lafiya, sai wannan ya zo duba shi, Abu Sinan ɗin nan, sai ya zo duba shi akan wannan rashin lafiya. Ƙala, sai shi Abu Sinan ya ce fa qultu lahu laqad takhawwafna alayka ya amiral mu'minin fi shakwaka hadhihi. Yace wallahi wannan rashin lafiyan taka ya amiral mu'minin tana ba mu tsoro, tana ba mu tsoro. Wato suna jin tsoron zai mutu kenan saboda cutar ta yi tsanani. Sai Sayyidina Ali ya ce masa a faqala wallahi ma takhawwaftu ala nafsi minhu, ni ko bata ban tsoron komai ba, saboda me? Ni na san ba zan mutu da wannan ciwon mai. Yace li anni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam as-sadiq al-masduqa yaqulu, ya ce domin na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabin nan mai gaskiya kuma abin gaskata, wanda in ya faɗi magana kawai haka take. To na ji shi yana cewa innaka satudrabu darbatan huna wa yakunu sahibuha ashqaha kama kana aqiran naqati ashqa samuda. Yace na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana ce min, Aliyu, wata rana wani mutum zai zo ya buge ka da takobi, ya sare ka da takobi a nan, za ta yi dalilin mutuwanka. Wannan wanda zai sare ka da takobin ya kashe ka shi ne wanda ya fi kowa zama matsiyaci a cikin al'ummar wannan tawa, kamar yadda wanda ya soke taguwa Annabi Salihu izin ba asa ashqaha Shine mafi shakawa, mafi tsiyatar samudawa. Sai ce to ni kuma wanda zai soke min kai ya kashe ka shine mafi tsiyata al'ummata. Sai na Imam Ali sai zama shi ko rishin lafiya yake yi ko wata ma'arika ya shiga ake ji mai tsoron mutuwa, sai ta shi ya san ba zai mutu ba. Garanti gare shi wanda annabin nan ya faɗawa cewa za a kashe ka, har ma ya kwatanta mai inda za a sare to ya kuma to a wani ya ce zai share ka a nan, ya sare ka a nan, jini ya zo ya ɓata gemun ka, ya ɓata ƙirjinka, ka mutu. Yanzu wannan ne kuma shine ranar da za a kashe shi, kuma ka ce wajira kake yi annabi ya zo ya raɗa mai ya ce kar ka fito yau. Haba malam Asadu Sunna, ban san ko baka san hadisan nan ba ko kuma kana rufe mutanen ka ne. Ba buƙatar ka ce annabi ya fito ranar da za a kashe sahabban nan wai saboda shine mafi muhimmanci ya fito dan kar a kashe su, bayan ku daman ya ba da labarin kashe sun za a yi tun kansu mutum. Maganar Imam Hussein, abin da ya bani mamaki, abin da ya ban mamaki, littafin da kawo waccan firarrakin Albidaya wan Nihaya, a cikin wannan littafin ban san ba ko idan ka bai kai gurin ba, saboda wasu lokutan littafan ado kawai ake da su a bayan kanta, ba karantawa ake yi ba, ko kuma a idan ka ya kai wurin, amma in ka karanto da wurin zaka samu ba za ka samu damar kafa wannan hujjar da kake son kafawa ba. A cikin Albidaya wan Nihaya ɗin nan, a juz'i na 6, babi guda shi mai Bidaya wan Nihaya yayi, mai sunan babin al-ikhbaru bi maqtal Husayn ibn Ali radiyallahu anhu, haka ya sanya babin suna, hadisai da suka zo don ba da labarin da annabi ya ce Husaini kashe shi za a yi. Ya kawo hadisi daga Imam Ahmad bin Hanbal, riwayar shi daga Anas bin Malik, ya ce wata rana mala'ikan ruwa ya nemi izinin yana so ya zo zai gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi izini, ce da ya shigo sai annabi ya ce ya lokacin yana ɗakin mace shi sai da Ummu Salama, sai ce masa da Ummu Salama, tsare mun ƙofa, karki bari kowa ya shigo, ina da bako, ina gadi. Yace tana tsaron ƙofa sai Imam Hussein ya zo yana yaro kawai sai banko da gudu sai zo ya fada kawai, ta kasa tsare shi, ka san abin da yaro in yi rugo kawai sai zo sai fada. Da ya fada sai ya zo yana hawa kafaɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wasa. Sai mala'ikan ne ya ce, ya Rasulullahi, wannan yaron naka kana son shi ko? Sai ce i ina son shi mana. Sai ce amma kuma abun takeici al'umma ka za su kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Husaini, ya ce ƙwarai kuwa. Sai ce in ma kana so zan nuna maka inda za a kashe shi. Annabi ya ce nuna muni. Sai ya nuna masa ƙasar inda aka kashe Imam Husaini. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ganta jar ƙasa ce. Wannan duka yana cikin Albidaya wan Nihaya a juz'in shi na 6. Gafata malam, a juz'in shi na 6 ka koma ka diba. Kuma ya ce daga Musnad Imam Ahmad ne ya ɗauko hadisin, riwaya daga Anas bin Malik. Wannan kenan. Sannan ya sake kawo a cikin Albidaya wan Nihaya har wa yau a cikin wannan babin ya kawo hadisin Baihaqi, shi ma dai labarin sai da Ummu Salma ne, tace wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗakin ta a kwance, sai yana barci, sai ta ga ya farka kamar a firgice haka, ran shi ɓace, shiru bai magana ba, sai ya koma ya kwanta. Sai sake farkawa, bai magana ba, sai sake koma ya kwanta, sai sake farkawa a firgice ka fiye da haka. Sai take ta lafiya ya Rasulullahi? Ce wallahi Jibrilu ne yazo yake faɗa min wai za a kashe Imam Hussein, har ya ɗauko ƙasar ma wadda za a kashe shi ya kawo mini. Ta ce sai nuna min wata jar ƙasa a hannun shi sallallahu alaihi wasallam, ce Jibrilu ne ya kwaso daga inda za a kashe Imam Hussein. Yanzu aka rama kallahu annabin da ya ba da labarin za a yi haka. Akwai riwayar da take cewa baka ida musu karatun ba ne, lokacin da sai na Abdullahi bin Abbas ya tsare shi ya ce masa kar ka fita, shi Imam Hussein ranar da zai fita daga Madina ce, Abdullahi bin Abbas ya tsare shi yake ce masa kar ka fita, sai ce zan fita. Ya ce kar ka fita akwai matsala, ya ce zan fita. Sai ce to barka ji, ina so in gaya ma gaskiya ne, wannan fitar taka za ta zama ajalinka ba, domin abu kaza ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari kaza akan ka, ya ba da labari kaza akan ka. Sai yayi dariya shi sai Imam Hussein ya ce Allahu akbar, sai ka bani mamaki Abdullahi. Sai shi ba kaman kai zaka yi wannan tunanin ba, da bakinka ka ba da labari cewa annabi ya ba da labari wannan fitar da zan yi ita ce fitar da za a kashe ni, to so kake in zauna a gida labarin annabi zama ba gaskiya ba? So da haka tun da Imam Hussein ya fita daga gida san abin da zai faru, ma'aruf ladihim jami'an. To za ka roƙa Allah da irin wannan abun ne ake ce za a koya mutane sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a riƙa dankwafe nusus dan a biya wata buƙata. To wannan ma dai dubara taka bata ci ba. Kuma insha Allah in dai ba nassi za ka ba, dubaru ne za ka yi ta yi, to mu ku Allah ba zai hana mu nassin da za mu dogara da shi ba mu buge wannan dubara.
Ko da kuwa jahilan mabiyanka za su riƙa cewa muna wasa da hankalin mutane. Alhamdulillah, ai na gode wa Allah wasa da hankalin ya zama da hadisi za a yi. Na fi wasa da hankali na mai kila wakala, ya rasa hadisi, ya rasa aya. So da haka wannan shine karatunmu na yau da kai. A kayi doguwar muƙaddima akan a yau wajen mintin ka 30 kana magana wai akan mustalahat na sufaye. Ok, ashe ka yarda sufaye suna da mustalahat? Ashe ka yarda ba komi ba ne suke faɗin shi a matsayin shi? Dama mun faɗa maka, muka ce aka raba kalla sufayen nan, tasawuf ilimi ne, kuma kowane ilimi, na sha faɗin wannan akan baki na, Allah yau ya bayyana ma duniya minti ba kai da gaskata abin da ne ta faɗa maka a baya. Kowane ilimi, masu wannan ilimin suna da mustalahat. Na sha faɗar wannan, na ce kalma ce za su zo su faɗa a larabci kaza, amma su a mustalahat nasu, a mustalah ɗinsu, istilahan ga ma'anar da suka bata. A ku ba ku yadda ba, duk kalmar da kuka iske kawai sai ku ɗauko ta da larabcinta kuma ta fashin gatari. To kuma sai gashi yau da bakinka ka kwashe wajen minti 30 kana mana bayanin wai suna da mustalahat. To yanzu kai da kai inkarin mustalahat ɗinsu a baya, ne kuma na tabbatar da cewa akwai. Yau karatunka gaskata ni yayi ƙaryata ka, ko kuma gaskata kai ya ƙaryata ni? Shi yasa nake so kullum aka kalla a lura, duk yanda za a matse gaskiya. Masu hikima suna cewa ita gaskiya kaman kulli ne. Ban san an san kulli ba, abin da ake kwabawa in za a yi waina. Aka ce duk yanda ka yi haka ka sanya ta a hannu ka matsi dan kar a gani, sai ta yi yoyo daga nan tsakanin yatsunka, sai ta fito dole, sai ta fito dole. So da haka duka abubuwan da kuke ta matsewa za mu yi ta fuddo su daga cikin maganganunku. Baka sani ba, a wannan halkar da kai 49 ta mun amfani dan din na yi jocin abubuwa. Kuma littafin nan naka na Hilali da zaka shiga, Allah ya kai mu, ina ta tunatar da ma ka manta, kusan sati ɗaya baka karanta mana ko harafi ɗaya ba. So insha Allah muna shirye za mu yi tafiya tare da kai a cikin littafin. Kuma daman na sha faɗa, wannan bugon da nake ma ya isa haka nan, ya kamata ka kauce ka ba da guri, kuma shi ma Hilalin mu ɗan rankwashe shi. Bai kamata a ce bugon akan ka zai ta karewa ba, tunda kai ba za ka iya ɗauke ba, dan tun nan ke neman agaji kana cewa duk wanda zai raddi kar ya maka yawa Hilali, dan kai karantawa ne kawai kake. To ai ka zo ka yi bago bago, ka ki bari mu naushe shi, kullum ka ki karanta mana littafin. Ya kamata tunda kai ka bugu ka da ku ka yi lafshi, sai ka koma gefe, wani kuma sai ya zo kai ta karanta mana na Hilalin. Ni wallahi na kagauta da ina da iko, da a ce kai wata na'ura ce mai remote control, to zan yi ƙoƙari in samu remote control ɗin nan in danna ka dan ka zo ka fara karanta mana Hilalin, duniya ta ji waye Hilalin a hannunmu, yanda za mu yi wasan yara da ja'iri. Za mu dan jujjuya shi bi iznillahi, saboda littafin kila kai ba ma ka sauke shi ba, mu tun da ka fara karatun shi mun sauke shi, kuma mun tana da masa maganganun da za mu faɗa. Ka ki ba mu ƙofa mu ɗan nan kwashe shi mu gani haƙora nawa za mu zuba mara in mun bugan mai baki, haƙora nawa za su zuba. Ka ki ba mu dama. Dan Allah ka taimaka, tun da kai kayi laushi yanzu, ka koma gefe ka bar mu da Hilali din, mu dan abin nan din shi ko kaka haka, ko in yaso kuma sai a dawo sai a daidaita. Kira na na ƙarshe to shine kuma kira na farko, kar mu ɗauka cewa wannan wata daga ce da muke yi wadda daga ƙarshe da ka kasa kawo hujja za mu ma dariya ko mu kunyatar da kai. Ba haka ba ne. Kawai abin da muke so, tun da hujja ta ki samuwa, kawai mu haɗu mu yi aiki tare. Mu ba masu shamata ba ne. Mu haɗu mu yi aiki tare, duk inda muka ga wata ɓanna, ko a cikin mu ko a cikin ku, kawai a haɗu a gyara. Dan mun yarda a cikin mu akwai masu kuskure, a cikin ku akwai masu kuskure, a cikin mu akwai mabannata, a cikin ku akwai mabannata. Mu haɗu mu taimaki addini gabaki ɗaya. Dan Allah a cire ta'assubanci, baya cikin musulunci, baya cikin musulunci. Na roƙe ka da ka karanta wa ɗalibanka babi na 33 a cikin littafin a Sheikh Dan Fodiyo na Ihya Sunna, babi na 33. To kuma ina roƙon kama, ina ga ko babi na ɗaya ne ko na biyu akan at-ta'assubu fi din, yayi babi akan ta'assubanci a addini. Ya kamata nan ma ka karanto musu su ji, kila ba su san illar ta'assubanci addini ba. Ba a san ta'assubanci addini. Ya kamata karanto musu daga littafin Sheikh Dan Fodiyo rahimahullah radiyallahu anhu dan su ji menene illar ta'assubancin da kake ƙoƙarin dora su akai. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.